Bihi. Idan aka ce kar ka sha gaban Allah, kar ka yadda ka aikata wani abu sai abin da Allah ya ce da manzon Allah ya faɗa. To sai ce akwai abin da ya fi shan gaban Allah kamar wanda za a ce mar annabi ya ce, sai ya ce wannan bai dace da hankali ba, ya auna da hankalinsa, ba zai yi aiki da maganar manzon Allah ba sai ya auna da hankalinsa. Wannan kuma babu shakka musulmai da yawa suna yi, ba mamaki har da kai ba kuma gane ba. Ta yaya a yau ɗin nan idan da za ka karanta wa musulmi hadisin manzon Allah, ku yi aure ku hayayyafa, da yawa akwai mutumin da zai ce maka wannan kuskure, ya za a hayayyafa a haifi yaran da ba za a iya riƙe su ba? Shine abin da Ibn Qayyim da yake cewa kar ku sha gaban Allah da manzo, sai zama annabi ya faɗa amma ka auna da hankali, sai kake ganin ma maganar manzon Allah akwai kuskure. Kuma wallahi wannan yana faruwa tsakanin har yanzu. Mutane da yawa suna gabatar da ra'ayin bature akan umarnin manzon Allah, akan ilimin wani mai ilimi da hangensa, saboda ka suna gani shine tsira, ba bin sunnar annabi Muhammad ba. Kuma ka duba aya ce ta farko, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku sha gaban Allah da manzon Allah. Wato shi ba lalle ba ne zama ka gamsu da al'amari, amma duk abin da aka ce maka annabi ne ko Allah ne, ja bakinka ka riƙe, wallahi kai shiru, ko da ranka bai so sai ka tsare bakinka. Ya ce to ni dai mata na biyu zan tsaya, amma dai baka ce wanda ya yi hudun wawa ne ba ko haka kuma yaya, to kai tun da ka tsaya ga biyu sai kai shiru. Amma idan ka koma aibanta maganar manzon Allah, to wallahi mutum ya shiga. Allah ka tsare mu. Shine Ibn Qayyim ya ce qala ghayru wahidin min as-salaf, ba mutum ɗaya ba daga cikin magabata, manyan magabata suna cewa la taqulu hatta yaqulu. Daga sahabbai zuwa ga tabi'ai abin da suke cewa kar ku faɗa sai abin da manzon Allah ya faɗa. In kai musulmin ƙwarai ne, to fa abin da annabi ya faɗa shine naka. Wala taf'alu hatta ya'mura, kar ku aikata wani abu kuma sai manzon Allah ya umarni. Sai ya ce wa ma'lumun qat'an, Ibn Qayyim to ya ce abu ne sananne, anna man qaddama aqlahu, duk wanda ya gabatar da hankalinsa akan maganar manzon Allah, au aqla ghairihi ala ma ja'a bihi, ko ya fifita hankalin wani mutum akan abin da shi annabi Muhammad ya zo da shi. Saboda ka abin da annabi ya zo da shi baka gamsu ba, ka fi gamsuwa da fahimtar wani masanin kimiyya, abin da ya faɗa ka gamsu da shi, har ma kana kushewa abin da shi manzon Allah ya faɗa. Sai Ibn Qayyim ya ce wallahi fa huwa a'san nasi li hadha nabi, duk mutumin da ya gabatar da ra'ayin wani ko ra'ayinsa akan bayanin manzon Allah, idan ana neman wanda ya fi kowa saba ma annabi Muhammad, wannan shine number 1. Yace wa ashadduhum taqadduman bayna yadayhi. Allah ka tsare mu. Saboda haka nan Allah ya dunkula rayuwar mu gaba ɗaya. Kaga kenan ba wai.